Sokoto, tushar Usmaniyya, ƙasar Shehu masu gaba gaban gaskiya. Saukar farko a Sokoto mun yi ta a gaban ubanmu a Hausa, da ni da Jamila Rara ɗan Sokoto mai kama da 'yan Katsina da babu kiba, ɗibar albarka da kwaso tsaraban tarihi. Shehu Malami Aliyu Banza ya raba gaddama tsakanin Hausar Sokoto da Hausar Kano.
To dama Hausa na cewa kaddara ta riga ya fata. Yau karatun Hausa da ake Najeriya, karatun Hausa a zannar da Hausa a cikin boko ya shekara 120. A sa Hausa cikin boko yau shekara 120. Kuma duk wani harshe da ke wasu Afirka ba harshen da ke gaba Hausa a sa cikin karatu. Idan baka manta, matsayinka na ɗan jarida, ka san muna da harsuna 7,600 a duniya. Cikin 7,600 Hausa ce ta 11. Cikin harsuna 7,600 Hausa ce ta 11. Ba ko ta 3,000 ko dubu ita ta 11, kaga dole ta yi yawa. Don haka abin da ya auku shine Hausar Kano aka fara rubutun boko da ita. Da ita aka fara koyarwa. Don haka ne ita aka fara rubutawa. Abajadin ta aka fara rubutawa. Haka kuma dole ta ci gaba. Kuma dole ta jagoranci Hausa. Don yanzu kai ma za ka ce ma gari wani gari gaban Gusau sunan shi. To ka gani ka ce Tsafe. Amma in ka zo sarkin garin da yan za su ma Cahe. Kaga ba Kano bai da ca, dole mai da tsa da Hausa. Amma sunan garin Cahe ba wani daga tsafa cewa ne. Saboda ba Tsafe ne ba da wuce, kaga Cahe ne. Amma haka da ƙarfi da ya koma Tsafe saboda Hausar Kano aka fara rubutu. Ma'ana da karin harshen Kano aka fara rubutu. Kuma aka bisa ikon Allah Kanawa suka jagoranci karatun Hausa duniya. Professor Muhammad Kabir Galadanci shi fara PhD a Hausa a Ingila shekara ta 1968. Ka kenan an abin nan, amma dai wanda ya gabace shi shine Professor Hambal Junju, wanda ta shekara 1967. Shi kuma Hambal Junju mutumin Nijar ne, kuma mutumin Nijar kusan gaba ɗaya sassa Katsinanci ce Sakwatanci.
Farfesa ya ce ku ci gaba da alfahari da yaren Hausa. Da na tambaye shi dalilin da ya sa ɗalibai ba sa ma ƙaunan karatun Hausa, sai Farfesa ya ce.
E to, abin da ya sa wannan shi kuma gaskiya shine saboda rashin sani ya sa karen gauro ya kori bazaura. Inda ta sani ba ta gudu. Yaro ma'ana harshen da aka koya masa shi bai iya turancin ba, malaminsa bai iya ba. Littafin da an karanta turancin ba iya shi ba. Kuma ya manta da tarihin tahowan turanci. Ai duk wanda ya zo makare mahaifinka ya yanka shi masa yankan rago, ya karɓi dukiyarsa, ya tafi abinsa, bai kamata da masoyinka ba. To a duniyar da ake cikin zamani sai gashi Najeriya ta mai da Hausa da kanta. An sa ka'ida yanzu kowa a karantar da shi da harshen mahaifinsa. Sai a kira mu ɗalibai su kula cewa cikin ƙasashen suka ci gaba da arziki duk duniya guda bakwai ba mai amfani da harshen turanci. Kowa da harshen su nake amfani. Ƙasashen suka ci gaba duk duniya su ake amfani, su ake bin gaba, suna da arziki, sun bunƙasa, ba mai amfani da turanci. Sannan kuma sai a gaya ma ɗalibai su fahimta duk wani ci gaban da aka samu na keke ne, na mota ne, na injimi ne, na kwamfuta ne, na wani na'ura ce, ba wanda bature ya kago, wani aka daga Ingila, daga Jamus ne ko ina, duk a tarihi. Sai ba a samu da wata dabbiton ɗan Ingila na asali babu shi. Kenan ba can da ilimi yake ba, ilimi na kwakwalen mutane da tunanin da harsunan su. Kenan yaro dan ya ce bai yana gudu ya karanta Hausa bai sun miye Hausa ba. A iya zama da ƙyar zai fita. In dai za a koyar da shi na ƙwarai da ƙyar zai ƙare, da ƙyar samu ɗan abin da ya ci. Amma idan muka samu suka zo suka koyar, to akwai abubuwan za mu ci gaba da yawa. Kaga zuwa ga muna fatar kamin shekaru 5 a maida lissafi masu cikin Hausa. Physics, chemistry, biology kuma cikin Hausa. To da an yi haka to an ci uban boko. Don kana can kana doron karatun turanci, yaro na ya iya komi da Hausa kuma ya jarabawa ya ci kuma shi aiki a fahimce shi. Me ya amfani yanzu ga likitoci nan ana kawo mana da Bulgaria, in ka je Bulgaria sai ka koyi harshen shekara 1. Kai ya za a yi mutum ya koyi harshe shekara 3 har ya karanta likitanci har ya dawo a bashi digiri? Kai ka san an aiko da don kai kashe mu. Ba zai yiwa. Harshen da ba na gadon ka ba ka karance shi ka koyi shi shekara 3, ka karanci kimiyya a baka certificate, ƙarya ce ake, labari ne ake. An dai baka lasin ka zo ka tanka uwayenka suna mutuwa.
Mun naɗo abubuwa da yawa daga cibiyar daular Usmaniyya. Za mu fara warware muku ɗaya bayan ɗaya. Ku dai ku danna follow, ku yi like, sannan ku sharing da abokai da 'yan uwa.